الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu isassan lafiya da dama domin mu dawo mu ci gaba da karatun littafin Ta'alimul Muta'allim Tariqat Ta'allum, littafin da Burhanul Islam Az-Zarnuji ya wallafa. Za mu tashi feji na 15. Masu littafi kowa ya ga wurin. Muna ƙarƙashin babin wa ya kamata ka zaɓa matsayin aboki gare ka wanda za ka nema ilimi da shi. Malam ya kawo abubuwa da yawa waɗanda ya kamata a ce inda ɗalibin ilimi zai nema ilimi, to akwai hanyoyin da ya kamata a ce ya nema ilimi don ya samu albarkar ilimi, kuma don ya samu dacewa da ilimi, kuma don ya samu ilimin shi tabbata mai albarka da wanda ake buƙata. Za mu tashi daidai wurin da malam ya ce wal mikthari wal mufsiri wal fattani. Qala sha'ir an al mar'i la tas'al wa absir qarinahu, fa kullu qarinin bil maqarini yaqtadi, fa in kana dha sharrin fajanibhu sur'atun, wa in kana dha khairin faqarinhu tahtadi. Yace wa unshittu la tashab al kaslan fi halatihi kam salihin bi fasadin akhirin yafsudu. Yace adwa al balid ila al balid al sari'a ila al jalid sari'atun kal jamru yuda'u fi ar Ramadi fatukhmadu fatakhmudu. Wannan bai ba ku rabu da shi. Mala ce wanda ya kamata a ce inda ilimi zaka nema ka fara ƙaurace musu, ma wanda ya kamata wanda zai nema ilimi ya zamanto su ta hanyar su ya bi dan ya samu ilimin shi ya albarka, kuma ya samu ilimin da zai iya samun tsira da shi dan ya shiga aljanna. Kuma duk wanda zai tara ilimi dole sai ya fara ƙaurace ma wasu halayya wayanda suka danganci rayuwar shi. Sai ya ce to na farko daga cikin wayanda ake buƙatar ka rabu da su, ka rabu da wanda ba shi da tsoron Allah ga lamarin shi, wanda shi duk halin da ta kama bai tsoron Allah ga komai nashi, zai iya saba ma Allah duk wanda ya ga dama, wanda bai da halin ƙwarai, wanda kuma bai damu da zuwa makaranta ba. To duk irin waɗannan zama da su za su haddasa ma kai halin da za su iya jaza ma fitina ga rayuwarka. Wata abin da za ka ƙara fahimta, ɗalibin ilimi dole wasu abubuwa na hali sai ya rabu da su. Bayan shi ya rabu da su, to duk wani wanda adda mugun hali shi ma dole sai ya rabu da shi. Dan shi mugun hali tabo na laƙe ma yake, in ya laƙe ma kuma ba zai baka ka zauna lafiya ba. Bayan ya laƙe ma kuma zai iya cutar da rayuwarka ta yadda ilimin naka ba zai samu albarkar da ake buƙatar ya samu ba. To dole abin da ake buƙata inda ilimi zaka buƙata zaka nema, to dole wasu halayya sai ka samu husnul khuluq. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ne mafi alkhairi daga cikin ku shine wanda adda halayya na gari, hali na ƙwarai. Kai baka da ƙarya cikin rayuwarka, baka da munafunci, sannan baka laƙa ma kowa sharri, kana zama da kowa lafiya, baka cin amana kowa, baka zaluncin kowa. Wannan shine halin nagarcin hali wanda ake buƙata. So ma lamarin ka duka kasa jin tsoron Allah subhanahu wataala cikin shi. To sai malai ce daga cikin su wal mikthari, ba a buƙatar ka zauna da mai yawan surutu, dan kullu man kathura kalamuhu qalla hikmatuhu. Duk wanda magana shi ta yawa to hikimar shi za ta yi kaɗan. Sannan man kathura kalamuhu qalla wara'uhu, duk wanda magana shi ta yi yawa, duk inda aka zauna yana da yawan surutu, to jin tsoron Allah shi zai iya raguwa, saboda za a kai sanda zai yi maganganu waɗanda za su iya ja mashi matsala. Shi yasa ko ga azumi fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ke da Ba zai bar shaidar zur ba, yana da yawan surutu ga lamuran shi, to ba a buƙatar ma sai ya bar cin abinci ko kuma ya bayyin wani abu wanda ya anshi suna azumi. Dole ana buƙatar wanda ka iya kama bakin shi. Man kathura dhahikuhu, duk wanda dariyar shi ta yi yawa. Shi yasa Umar ibn Khattab ya ce duk wanda dariyar shi ta yawaita, yana da yawan dariya da yawa, mafi aksar na lamurra ko abu bai faru ba, kawai zai titsiye da dariya, babu damuwa komi, ba abin da ya faru, to shi kuma zuciyar shi za ta bushe da yawa. Duk kuma wanda ya yawaita zama da jahilai, kai duk lamarinka baka neman ƴan uwanka masu neman ilimi, kana yawan zama da jahilai waɗanda ba su zuwa makaranta, za su busan ma da tunaninka, za su busan ma da zuciyarka, sannan ba za su bari tunaninka ya matsa yayi gaba ba. Duk ko mai yawan zama da malamai, to shi kuma gudun duniyar shi zai yi yawa. Mai yawan zama da masu kuɗi, za ka ga da yawa zuciyar shi busassan zuciya yake samu, saboda za su yi abubuwa da yawa da bashi da kuɗin da zai iya tanada, balantana shi ma ya abun da suka aikata. To wurin hali ana buƙatar kakka zauna da mai yawan surutu ga lamuran shi. Duk wanda ko surutun shi yawa, za ka ga da yawa bai cika imani da yawa ba. An dai mata da yawa mai yawan surutu magana, yasa baki kan ɗaura wuya. Zaka yawaita faɗan abubuwan da kiyama baka san wada za su kasance tsakaninka da Allah ba. Dole duk inda aka zauna ka samu abin da zaka iya tattaunawa wanda adda amfani. Abu mara amfani ana buƙatar bakinka ka kiyaye shi, ka kare shi daga faɗin abubuwan da ba su kamata ba. Duk wanda ka faɗi sharrin wani ko munafuncin wani da bakinka, ka ce wane maɓannaci ɗan kaza kaza, to ba za ka mutu ba sai ka yi kwatankwacin irin wannan aikin. Wannan maganar tana da ƙarfi sosai. Za ka ga da yawa masu laƙa ma mutane sharri, 'yan jiran ko ta kwana ko 'yan jiran ko ta faru. Shi kawai lamarin shi abin da yake so ya ji an ce wani ya yi wata ɓanna don ya samu abin yaɗawa. Wannan yana daga cikin illolin da mutum dole sai ya kama kanshi da su. Wasu abubuwa ba a buƙatar ka da su, dole sai ka kiyaye kanka fa da wasu abubuwa. Bale wanda ya ce zai nema ilimi, iliminka da kake nema, kai kana son ka tara ilimi ne, ilimin da zai yi albarka. To duk wasu duk hali waɗanda ba su kamata ba, halin da za ka iya danganta ma rayuwarka, duk sai ka rabu da su. Ba a buƙatar ganinka da mugun hali na sharri, ba ka nufin kowa da sharri. Kai rayuwarka free take, ba ka ɗau kowa bai son ka ba. Kai ka ɗau rayuwarka free of mind. Kai ga tunaninka kowa kana zama da shi lafiya, ba tunaninka kowa baya son ka ba. Duk wanda ya fara gwada ma jama'a ba a son ka dan ka samu ci gaba, to shine babban wanda ya fara nuna ma kiyayya, dan ya fara gwada ma duk jama'a da kake tare da su ba sa son ka. Duk wanda ya fara gwada ma jama'a ba sa son ka, to ya fara nuna cewa kai ga rayuwarka gara ka kama ware kanka cikin jama'a, kenan girman kai ya fara shigar ka. To shi sai wal mufsid, kuma ba a buƙatar zama da wanda adda yawan fasadi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sharrin cikin ku shine wanda mutane suka bashi saboda fasadin shi. Mafi sharri, inna sharran nasi manzilatan inda Allah yawm al-qiyama man tarakahu an-nasa itqa'u fuhshihi. Mafi sharri wanda an mazauni, wanda adda mazauni mafi sharrin mutane ranar kiyama shine wanda mutane suka bari saboda yawan alfashar da gare, saboda yawan banna da yawan zunubai, yana ganin kamar in ya aikata ya aikata banza. To duk yadda mutane suka fara ƙaurace ma mugun halinka dan matsalar da gare ka, to kai kuma daga wannan lokacin ka fara zama mafi sharrin mutane wurin Allah subhanahu wataala. Wanda ya ce yana da alaka da addinin musulunci, yana da ta'ammuli da addini, wasu hali sai ya rabu da su, sai ya kauda musu da kai, wasu hali sai ya gwadi cewa ba ruwan shi da su. Akwai abin da ga addini kai gare ka ba a haramta maka ba, amma saboda irin halin al'ummar da kake ciki dole sai ka rabu da su. Akwai abin da kuma gare ka halal ne, bayan halal ne gare ka, amma duk da haka ba za ka iya aikata shi ba. To dole sai ka kauce makanka daga duk wasu abubuwa da za su iya jama irin wannan matsalolin, saboda matsalar da za ta iya taba ma mutuncinka, dan mutunci madara ne, in ya zube ba za ka iya kwashe shi ba. Ana buƙatar dole sai ka kama kanka, ka kama mutuncinka, kai da ɗalibin ilimi, ka tsaya kuma ka san duk abin da ya dace ka tsaya ka nema, don ka tsaya ka tara ilimin da za ka iya cin albarkashi duniya da lahira. Amma ba a tara ilimi tare da wanda adda kasala, wanda adda kasala, wanda bai iya gwada ma hanyar makaranta, wanda ka iya gwada ma ga hanyar da zaka sha waƙa kai kallo, ga hanyoyin da zaka iya jin daɗin rayuwarka, wannan ba a zama da shi. Daga cikin mugayen hali na aboki, ka samu abokin da bai iya gwada ma ga gaskiya nan, sai dai abokin da ka iya biye ma ku ci gaba da jin daɗin rayuwa. Ka samu wanda in baka zo makaranta ba zai iya ma faɗa, wane me yasa baka je makaranta ba yau? In baka zo makaranta ba ga illolin da kaka iya samu ga rayuwarka.
Ka samu abokin da in ka turo waƙa zai ce ma bai kamata ka saurare ta ba, ka batta. Ka samu wanda ka iya ma faɗa duk abin da ya haɗa ku tare da shi. Kan ka samu wanda ka iya biye ma duk matsalar, duk abin da ya taso zai biye ma tafi haka ne. Duk wanda ka iya kiran ka ku tafi ƙwallo, ba zai kira ka zuwa ga makaranta ba, abokin zama ba ne shi. Duk wanda ka iya gwada ma ga hanyar da zaka ji daɗi ka nema kuɗi, ba zai gwada ma hanyar da zaka shiga aljanna ba, to irin shi babu amfanin zama shi ma da irin shi. Duk wanda zai gwada ma hanyar rawa, hanyar fasikanci, ba zai iya koya ma hanyar da zaka ji daɗin rayuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala ba, ba jin daɗin, ba amfanin zama da shi kuma. Sannan wanda ba zai gwada ma amfaninka da addininka ba, irin shi babu amfanin zama shi ma da irin shi. Saboda auna wadda zaka yi, duk mugun aboki, ƙarshenta da kai da shi mugancin nan zai raba ku tare da shi. In dai baka samu aboki na ƙwarai wanda ka iya gwada ma gaskiya ba da hanyar ƙwarai, to wallahi ƙarshenta da kai da shi za ku yi nadama. Dole sai ka nemi abokin da ka iya zama da kai, wanda ka iya ma faɗa, kuma wanda ka iya faɗa ma gaskiya. Amma in ka samu fasiki, mufsidi, to zai ja ka zuwa ga fitinan da za ka iya faɗa wuta da kai da shi. Abokin da ka ma faɗa, ka faɗa ma gaskiya, ka je makaranta, ka yi karatu, me yasa ba kai kaza ba, ka tsaya ka tara ilimi, ka tsaya ka ci albarkacin rayuwarka, wannan shine abokin rayuwa. Amma da yawa ba sa da wannan. So da yawa za ka ga mafi yawanci muggan abokai sun fi sauƙin jan mutum fiye da abokanai na ƙwarai, saboda muggan abokanai yau su suka yi yawa. Duk wanda ka gwada ma ya kamata ka zo ka sa babban kaya ka gwadi ka kai, saboda kai ɗan wane ne, kai ka isa, to bai san me rayuwa ba. Shi yasa duk wanda ya gwada ma duniya tana da fifiko, nuna isa ake cikin duniya, ana nuna an kai, bai san me rayuwa ba. Wanda ya san rayuwa shine wanda ka iya gwada ma cewa yau ya kamata mu koma ma Allah. Duk abin da muke mu daina aikatawa, mu tsaya mu tara ilimi, saboda ilimin da za mu tara abu ne wanda za mu amfana da shi mustaqbal, nan gaba na rayuwarmu, dan za a kai inda za mu nema wannan ilimin, kuma za a kai inda za mu ci albarkacin ilimin da muka tanada. Saboda shi jin daɗi ƙarewa yake, ita ma wahala tana da lokacin da aka bata. In baka tsaya ka bata lokacin rayuwarka ba, wanda kake da mustawa na age na rayuwarka, to wallahi za a kai sanda sai ka yadda na sanin shekarunka da ka bata a banza. Yanzu duk shekarun da ka bata waɗanda suka gabata, in ka ƙirga su, za ka kai asarar shekarun da ba su da adadi. Inda a ce kuma cikin shekarun ka tsaya ka amfana da kwanakin da suka gabata, da yanzu ka zama wani abu. So that yanzu abubuwan da aka rayuwa, kallo, waƙa, biye ma abokanan yawo, in ka ƙirga ga wuni, ba wani amfanuwa kai da wuni wanda ya gabata ba. Kawai kai abin da ka amfana da shi, abubuwan da aka rayuwarka waɗanda kai son ka ji daɗi, in ma ga ciki, in ma ga abokanai, in ma labari, ko kuma makamantan haka ne. Dan duk waɗanda kaga sun zama wani abu ga rayuwa, dole akwai wani mustawa na wahala wanda suka taka da suka cimma wannan gaciya ko kuma wannan buƙata da suka cimma da ita. Ba wanda ya cimma jin daɗin duniya da irin mustawar da kake sama. Dan kai buƙatar rayuwarka gaba ɗaya ga wuni baka wuce iyaka karatu ko shi karatunka na boko. Jin daɗin rayuwarka, neman kuɗinka, baka da alaƙa da neman addini. To rayuwa ba za ta yi daɗi kuma da haka ba. Saboda ba a taɓa samun wanda ya ji daɗin duniya ba tare da Allah ba. Duk wanda kaga ya ji daɗin duniya, to dole sai ya haɗa tare da abin da ya danganci Allah subhanahu wa ta'ala. To sai malai ƙara da cewa kuma wal fattani, sannan kar ka yadda ka yi aboki da wanda adda yawan fitintunu ga rayuwar shi. Shi kawai abin da ya mayar ma da hankali kallo, waƙa, yawo, wanka, duk waɗannan ba a zama da su. Duk abokin da ka yawan shan waƙa sai ya koya ma shan waƙa. Sannan duk abokin da ka yawan kallace-kallace sai ya koya ma kallo. Sannan duk abokin da ka yawo wata ran sai ya ja ka. Ko shaye-shaye mutum ke yi, wallahi sai ka yi shaye-shayen. In dai kuna zaune kullum ba za ka iya rabuwa da shi ba. Watan duk wayanka da tunaninka da hankalinka, in dai kana tare da abokin da ba na ƙwarai ba, to wannan halin da yake da shi kai ma sai ka ɗaukai. Shi sa ce anil mar'i la tas'al, in dai kana buƙatar sanin wane ne mutum, kakka tambi wane ne shi, fara bincika waɗanne ne abokanan shi. Su za ka fara bincika. Shi sa Bahaushe wurin hikima ya ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Saboda da wuya ya sata shi bai san da ya yi satan ba. To in baka samu abokanai na ƙwarai ba, za su taimaka ma rayuwarka ta ja baya ta taɓarɓare gaba ɗaya. Saboda kana da future use Wa'inda kake son ka cimma na rayuwarka, me ka tanadan ma rayuwarka yanzu, wa'inda kake son ka cimma nan gaba? Kai me ni abin da nake tanadan ma rayuwata kawai nan gaba, in ga na zamno governor. Governor ko da ya shirya ma rayuwar gaba ya zan babban mutum, babu hanyar da yake cimma wa da yake so ba tare da ya tsaya ya tanadan ma rayuwar shi abin nan da yake iya zama governor ba. To dole ko wanda ya ce yana son tara ilimin addini, dole wasu abubuwa sai ya tsaya ya ƙara kiyaye su sannan ka iya cimma abin da yake buƙata. Yace qala sha'ir: anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu, fa kullu qarinin bil maqarini yaqtadi, fa in kana dha sharrin fajanibhu sur'atan, wa in kana dha khairin faqarinhu tahtadi. Malaci anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu. Inda kana son sanin wane ne mutum, kanka tambaye shi shi, saboda shi ba zai faɗa ma gaskiya ba. Yace wa absir qarinahu, ka tsaya ka binciki wane ne abokin shi. Bincikar da zaka yi wane ne abokin shi zai baka labarin shi wane ne shi, saboda shi ba zai iya fitowa ya faɗa ma gaskiya ba. Sannan zama da ɗalibin ilimin da ka karatu, kai shi zai taimaka ma kai kai karatu. Dan duk kuka zauna ya kawo wata aya ka kasa ƙarasawa ɗaya, ka kasa ƙarasawa biyu, uku, huɗu, to wata ran kai ma sai ka je ka yi karatu. Amma zama da 'yan boko shi ka mai da kai ɗan boko. Zama da ɓarawo shi ka mai da kai ɓarawo. Zama da mai ilimi shi ka mai da kai mai ilimi. Saboda wata rana dole sai ya karantar da kai abin da baka sani ba. Amma zama da mutumin banza shi ka mai da kai mutumin banza. Kuma zama mutumin banza ga rayuwa da ka gani abu ne wanda wuni ɗaya kana iya tara shi. Zama mutumin arziki yau shi adda wahala. Shi fa rashin mutunci buga shi awa ɗaya sai kai rashin mutunci na duk duniya sai an ji wane ne kai. Ba wanda bai da rashin mutunci cikin jikin shi. Nafsul lawwama, kowa na da shi cikin jiki. Shi sa mutum duk rashin mutuncin da ya taka, kar ya manta kowa cikin jikin shi akwai wani. Kawai da ya tuke shi ne ya aje shi. Dan in aka ce an ba kowa dama ya buga rashin mutuncin awa guda, wallahi wani mai ilimi in yayi nashi, mara ilimi ƙarya yake ya motsa. Kamar zunubi ne. Duk zunubin da zaka aikata fa, kar ka manta akwai wanda shi kawai yana da abin cikin jikin shi, ya bar shi ne saboda an ce ya bar shi. To zama mutumin ƙwarai wallahi shi adda wahala. Sannan kar ka yadda kai ka zamto wanda za a ce kar a yi zama da kai, sai dai kai kai zama da wani. Kenan halinka sai ka gyara su. Kai dai baka cin bashin kowa bale ka riƙe shi, ko ka ce zaka biya. Baka zalunta kowa lamarinka. Sannan kai ba kanka kaɗai kake so ga rayuwa ba. Duk wanda adda ananiya, ananiya ni ni, to za ka ga da yawa ya samu abokanan ƙwarai da zai iya zama da su. Ananiya shi ko mai ka kawo nashi ne, amma nashi nashi ne, naka kuma nashi ne. To duk wanda adda irin wannan ananiya babu daɗin zama da shi. Wanda adda daɗin zama, wanda shi nashi naka ne, naka kuma nashi ne, nashi naka, naka nashi, wannan duk suna daɗin zama. Dan za ku ci albarkacin juna da kai da shi. In ya kawo abu, za ku ansa ku amfana. In kai ka kawo, zai ansa ku amfana. Amma wanda in ya kawo ba za ka amfana ba, sai dai shi in ya kawo kuma ku amfana. Wannan shi ba shi da daɗin zama. Sannan wanda adda ɗalibin ilimin da ka neman karatu, duk wasu hali muggan hali sai ka rabu da su. Wala a gane kama wurin mai kwai da kwai ya faɗuwar girma ne. Ni ganawa auna duk ɗalibin ilimi sai dai ya aika yaro. Ka ƙa'ida yaro ake aika. Yanzu kai bari in baku misali. Kawai sai kaga tun da safe na fito na wurin mai kwai da kwai yana sayan kwai da kwai. Za ka iya kallo na? Sai ka ɓoye, ba ka iya tsayi. Saboda gani kake me zai kawo malam wurin siyan kwai da kwai. Kamar ya kada girma sosai. Duk abin da mutuncin da kai ba za ka yadda na wani ya zuba ba, kai kakka yadda ka zubar da naka. Mutunci kwashe shi wuya gare, amma zubar da shi kowa zai iya. Early tun da safe da fitowarka kawai sai kaga nan bakin titin nan, kaga na fito da boot, takalmi da guntun wando na da jesi, muna tafiya muna fonsin na wani, sai ka ɓoye. Wallahi ba ka tsayi. Na kasa akwai matsala, akwai matsala. To kai me yasa ka yi? Wanda aka zo ce suna zaune ɗalibi, sai ɗalibi ya shigo makaranta, ya shigo da askin banza haka. Ana gama karatu malamin ya ce, da Allah ina son mu je ka raka ni wurin da kai askin nan ni ma in yi shi. Ya ce, a'a malam, wanga aski ba naku na ba.
Ya ce to su aka yi ne? Ya ce to wallahi sai dai irin mu haka mutanen banza. Ya ce to me yasa gani? Wato shi zama na ƙwarai shi adda wahala. Amma wallahi duk rashin mutuncin da kaga ana bugawa yau, kowa na da shi cikin jiki. Kar ka yadda a ce kai kar a yi zama da kai. A'a, kai sai dai kai zama da wani, kai halinka lafiya kalau, ka yadda da kanka. Allah ya samu dace. To sai malai ce la tas'al wa absir qarinahu, ya ce ka duba wanda adda a wanda a abokin shi, shi za ka fara bincikawa ne shi. In ka samu aboki na ƙwarai zai taimaka ma har ku shiga aljanna. Amma in ka samu mugun aboki, wallahi zai taimaka ma har zuwa wuta. Saboda mugun aboki yana lalata rayuwar ɗan adam. Ba za ka fahimta ba sai ka auna wasu abubuwa. Wa ya fara koya ma shan waƙa? Abokinka ne. Wa ya fara koya ma kallo? Abokinka ne. Wa ya buɗa ma TikTok? Abokinka ne. Wa ya buɗa ma caca? Duk abokinka ne. In ka ƙirga kuma waye wanda duk aka turo waƙa yake tura ma, za ka ga shi ne. Wa ke tura ma episode? Za ka ga duk aboki ne. Ba wai ba shi abokin ba kai ke nema ma kanka ba, akwai wanda kullum shi ke kawo ma, shi ke ce ma wani an fitar da sabon object, ka zo a ga ai kaza ai kaza. Kuma duk da za ka auna waɗannan kayan, wa ya fara koya ma zuwa wurin kallon ƙwallo? Wala za ka ga aboki ya jaka. Saboda cuta ce in ta same ka, rabuwa da ita da wahala. Shi yasa cuta akwai ta zuciya, akwai ta jiki, sannan akwai cuta wadda kai bisa kanka take shafuwarka. Yanzu duk wanda ke kallon ƙwallo ya ce zai bari, ya ce zai bari duka ma ya daina gaba ɗaya. Duk aka zauna minti 20 ya ji ana labarin ƙwallo sai ya sa baki, kuma sai ya koma. Amma da zai zauna da waɗanda ba sa labarin, to ba zai shiga ba. Haka shi ma fim yake. Kuma babban illar da fim ke ma ɗan adam yau da ruguza tarbiyyar da fina-finan yau na Hausa suke yi, wallahi za ka ga duk wata tarbiyya ta musulunci da ake buƙatar yara su hau ko mata su hau, in dai ana kallon fina-finai ba za a iya cimma abin da ake so ba. Kamar wadda kuma duk wadda ake buƙatar yau a samu ci gaba gefen karatu, in dai ana tafiya wadda ake yanzu, to ba za a iya samun canji da ci gaba ba. Don ko so da yawa ɗalibai ba karatun ya dame su ba, sai dai fitintunu da yawa suka mayar ma da hankali. To shi sa malam ce to in dai ka tashi ka fara tambayar wane ne abokin mutum, shi da ka binciko wane ne abokin shi, to ka samu wane ne shi kuma. To sai malam ce fa kullu qarinin, duk wani wanda adda aboki, abokin zama, bil maqarini yaqtadi, yana kwaikwayo da abokin shi ne wanda yake zama tare da shi. Fa in kana za sharrin, in abokinka ya kasance mugun aboki ne, fajanibhu sur'atan, ya ce ka kaurace mashi da wuri. In dai har kana da mugun aboki, ka gano cewa wannan bai gwada min zuwa hanyar da zan iya samun tsira da ita, ya ce to ka gaggauta tsere mashi, dan ba abokin da zaka iya zama tare da shi ba ne, balantana ya datar da kai da shiga aljanna. To sai malai ƙara cewa kuma kal jamru yura'u fi Ramadi fatakhmadu, wa in kana za khairin faqarinhu tahtadi. In kuma har abokinka ya kasance aboki ne na ƙwarai, wanda ka iya lura sheka da gaskiya kuma ya gwada ma tafarkin da daidai, to faqarinhu, ka zauna ka kusance shi. Shi yasa mutum uku ana abota da su, mutum uku kuma ana ƙaurace musu. Duk wanda kaga yana tsoron Allah, shi kawai lamarin shi duk ibadar da aka kawo zai kokarta ya bita, to ana zama da shi. Na biyu, duk wanda kaga yana ƙoƙarin neman ilimi, kowane kalan ilimi ana laƙe mashi. Sannan mu'minun taqiyyun, wanda kaga shi ga zuciyar shi yana da imani. Duk zaman da kuka yi ka san wane na da imani ga lamarin shi, yana tsoron Allah. Taqiyyun, sannan yana jin tsoron Allah bisa azabar da zai mashi. Uku, ka ƙaurace ma mutum uku. Duk wanda kaga bai tsoron Allah, saboda wanda bai tsoron Allah zai ma rashin mutuncin da ba za ka yi tunani bisa hankalinka ba. Ba a zama da wanda bai tsoron Allah. Na biyu, duk wanda kasancewa ya tabbatar da jahilcin kanshi, ba a zama da shi. Wanda bai sani ba ya san bai sani ba, ya fi son a san ya sani, amma bai yadda shi bai sani ba, wannan shine jahili. Ba a zama da irin shi. Dan ko duk shawarar da kuka yi ta banza zai baka, ba zai ma magana ƙwarai ba. Na uku, duk wanda kaga cewa shi bisa tashi rayuwa kanshi kawai yake so, shi ma suka ce ba a zama da shi.
Duk inda kuka zauna ba a zama da shi. Akwai halin da mutum in ya kai na jahilci fa, in kuka haɗu sai ka mai kabbara uku saboda ɗibgegin jahilcin da ya tara ga kanshi. Duk irin waɗannan da zaka ga cewa su suna ganin ma karatun addini illa ce yau ga rayuwa, wallahi za ka ga da yawa irin su rayuwarsu babu wani daɗi wanda Allah ya tanadan mata. Kuma da yawa suke ganin masu karatun addini yau su adda illa ko su adda matsala. Kuma karatun addini yau nauyi ya mana sosai, dan an fi sauƙin karatu na boko bisa ga na addinin musulunci. Dan shi na boko yau bai da wahala. Kowa ka bincika yau ya san in ya gama secondary ga inda zai jona. Kowa na da wannan level ɗin. Amma level ɗin karatun addini babu shi. Kowa ka tambayi me ka haddace, me ka riƙe, wace makaranta kake, ya kake kaza, ina kai kaza, duk mafi yawanci ba su damu da shi. Kuma karatun na islamiyya da an gama aji shida to gaba ɗaya an ƙare. Ba wani inda za a ƙara jonawa a samu higher level na karatun islamiyya. Shi sa yayi mana wahala, ba a tara karatu da yawa. Tunda ko da kake gama inda kai sauka, littattafan da ka ƙare primary ka ƙare, duk sauran manyan littattafai babu inda za a iya karantar da kai su. Shi yasa karatunmu na addini wahala gare sosai, dan babu waɗanda za su taimaka ma ka samu karatun ko ka tara karatun da yawa. Dole kuma shi karatu ana buƙatar tara shi, to sai an samu wurin da za a dinga tatso karatu ana amfanuwa da shi. Kuma shi karatu shine kawai wanda zai iya datar da kai duniya da lahirarka. Shi sa malam ya ce la tusahibul kaslani fi halatihi kam salihin bi fasadi akhirin yafsudu. Karka yadda kai abuta da wanda aka salalle, wanda bai iya zama ya nemi ilimi wanda ya kamata, ko kuma ya tara ilimi, ko kuma wanda ke zuwa makaranta. Wanda bai zuwa makaranta ba abuta da shi. Duk inda aka zauna irin shi rabuwa da shi ake, dan ba abokin zama ba ne. Kuma ina jin insha Allah dan za mu dakata. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.